Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Binta Garba Sale Novels TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna nan cikin littafin nan mai suna Hidaya, wanda fitacciyar marubuciyar mu Khalisat Haidar ta rubuta mana shi. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kama ku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Hidaya kashi na 48. Banda hararta babu abin da Momi ke yi da idanuwanta da suka yi jajir. Salima ta taɓe baki ta ce, "Duk haka bai ɓaci ba, da yanzu za ki amince Shirin mai aure ta, ai raske ma sai yanda kika yi da gidan gwamnati wallahi." Wani kallo Momi ta dinga yi wa Salima tana huci kafin ta ce komai. Sadiya ta ce, "To ai gaskiya ta faɗa miki Maryam. Kyansa kawai Shirem ya aure ta mu ga ta tsiya. Kin ga kuwa ikon Rahina daga ranar ya ƙare. Hidaya ta zama surukarki sai yanda kika yi da ita. Idan ma raba ta zaki da Rahinar duk sai ki yi, amma gaskiya wannan garaɓasa idan ta wuce mu kuma mun shiga uku. Wallahi shawarar mai kyau Salima ta kawo. Ɗanki fa ke aurenta, waye kuma Rahina, ai sai yanda kika ce da ita." Momi ta ja wani tsaki ta ce, "Ni an gaya maku ta muƙamin ubanta nake? Ina ruwana da wani government house? Yarinya ta bi ta cuce ni, ta tarwatsa min rayuwa shekaru 5 kenan." Salima ta ce, "Ke dai wallahi yaya kina da matsala. Ga hanya dai mafi sauƙi da zaki musguna mata babu mai ce maki don me. Wallahi Aliyu na auren yarinyar nan shikenan sai yanda kika juya ta kika taka ta. Besides, za ma ki iya shiga ki fita idan ma yana da niyyar son ta, wata rana ki cire masa son nata a ransa gaba ɗaya ya ji ya tsane ta. You will not even give any space for him to begin having feelings for her. Azabtar da ita kawai zai dinga yi wallahi. Kai ko shimfiɗa idan baki son su haɗa ba za su haɗa ba. Dama fa saboda yanda kike tsangwama ta ne yasa ban kai ki gun wannan mutumin mai min aiki ba. Wallahi yanzu haka ɗan Minister of Finance nake hari, gashi har ya fara kula ni a Instagram, muna chatting yanzu har ya buƙaci yaushe za mu haɗu. 80,000 na kai ma mutumin ya yi min wannan aikin, duk da dai har yanzu ina son Junaid kuma shi nake burin aure. Yanzu idan kin amince da shawarar nan da na baki, kawai sai in kai ki gun mutumin kima barista ƙarya ki ce za ki gidan Goggo Rumaisa. Wallahi yaya sai yanda kika yi da Hidaya da shi kansa Shirem ɗin. Kuma sai dai ya ajiye ta a matsayin hoto, babu abin da zai faru tsakanin su. Sannan a yi maki aikin da za ta dinga tsoron ki, tana maki biyayya, ki yi ta juya ta kamar masa. Daga ƙarshe ma idan kika so ki saka Aliyu ya sake ta shikenan, kin ga ta zama bazawara. Idan kuma aure kike son ya ƙara sai ya ƙara daga gefe, ke kuma kin samu connection da masu kuɗi, tunda duk da matan gwamnoni da manyan mutane iyayenta suke hulɗa. Momi dai ta yi shiru, abin duniya ya dagule mata. Sadiya ta ce, "A to dai daɗi na da ke Salima akwai ƙwaƙwalwa." Momi ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ku kuna ganin hakan da za a yi shine mafita?" Sadiya ta ce, "Mafitan gaske kuwa? Ke kina da wata mafitan ne banda wannan ɗin?" Momi ta tagumi ta ce, "To ai tsoro nake kada wannan karan abin ya sake juye min. Ni fa wallahi ko mutuwata bana jin sa kamar yadda nake jin wannan yarinyar. A dalilin ta fa na shiga gararin rayuwa, mijina ya juya min baya duk da biyayyan da yake min." Salima ta ce, "Babu abin da zai juye ma kanki. Wannan mutumin da nake gaya miki gwaska ne wallahi. Gashi nan ya min na fara ganin aiki da cikawa. Kawai ke dai nemi ƙaryar da zaki gilla ma lauyan mijinki ki shirya mu je mu san tudun dafawa." A hankali Momi ta ce, "To bari ya dawo amma fa." Salima ta ja tsaki ta ce, "Amma mi ke dai kin cika fitina wallahi yaya, ga rashin bin shawara." Momi ta ce, "To goben sai mu je kawai." Sadiya ta ce, "Ni connection ɗin da za mu samu ma shi ya fi min daɗi. Ko ba komai ai a fara damawa da mu a ƙasar." Da daddare Abba na falonsa yana operating system Momi ta shigo. Zaunawa ta gefen sa ta ce, "Sannu da aiki my barrister." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Sannu." Ta yi ƙasa da murya ta ce, "Baka sha watermelon ɗin ba."
My barrister? Ya ce, "When I'm done." Shiru ne ya biyo baya. Bayan wani lokaci ta ce, "Barista, dama akwai wata magana da nake son mu yi da kai." Abba ya ce, "Okay, ina ji." Ta ce, "Ko in bari ka gama abin da kake?" Ya ce, "No, fire on, ina jinki." Tana murmushi cikin tattausan murya ta ce, "Barista, na ga yadda kake ji da Hidayan nan, ga kuma yanzu Allah ya bayyana iyayenta cikin sauƙi. Babu tashin hankali, na san kuma shikenan yanzu idan ba wani ikon Allah ba. Tafiya za su da ita idan za su koma Abuja. To sai nake ga don zumunci ya ƙarfi da iyayen nata, me zai hana ka nema ma Shirem aurenta gun mahaifanta? Na san ba za su ce a'a ba. And I must confess, my barrister, duk da na ƙi riƙe Hidaya, ita ɗin yarinya ce mai hankali, natsuwa da ladabi na gani. Ba ta da hayaniya, sannan she will make a perfect daughter-in-law. Ni gaskiya tsoron 'yan matan yanzu nake, barin ma na nan Kaduna. Kada ya je ya kawo mana wacce za ta fi ƙarfinsa ya fi ƙarfinmu. Ka san yanzu abin da ke faruwa kenan a duniya. Shine tun da rana na yi wannan nazarin na ga ba shi da wani aibu, kuma zai ƙara ƙarfafa zumuncin mu da iyayen Hidaya ɗin. Hakan kaɗai za su yi maka su kwatanta abin da kai masu na riƙe masu 'ya bisa amana, duk da matsaloli da ka fuskanta daga gare ni, wanda hakan ba komai ba ne face sharrin shaiɗan. Kuma wallahi na yi nadama, don ɗana kowa ne, bawa sai mai shi." Abba dai sai danne dannansa yake yana murmushi, bai ce mata komai ba. A sanye ta ce, "Ka yi shiru, my barrister." Ya ce, "Eh, ina jinki." Ta ce, "To ai na gama." Ya kalle ta ya ce, "Good. A zamaninmu an mana auren dole?" Ta yi shiru tana kallon sa. Ya ce, "An sami?" Ta ce, "A'a." Ya ce, "To ba za mu yi ma yaranmu ba. Shirin bai ce yana son ta ba, ita ma bata ce tana son Shirin ba, don haka ki ajiye wannan shawarar naki a gefe. It is shaky with or without aure za a yi zumunci da su sosai, don iyayenta 'yan babban gida ne, ba ƙananun mutane ba ne." Momi ta ɓata rai amma ta rasa abin cewa. Barista ce, "That is just it." Momi ta maraice ta ce, "Barista, auren kaɗai ne zai sa a yi zumunci wallahi." Da mamaki Abba ya ce, "Why are you bothering sai an yi zumunci da su? Saboda mahaifinta na neman wani mukami a gwamnati and you have your selfish interest da kike son achieving." Ta miƙe tana masa wani kallo ta ce, "Alhamdulillah, ka san dai ni ba kwaɗayayya ba ce. Ina ruwana da muƙamin ubanta? Su suna Kano, ni ina nan Kaduna. Me ya kawo wannan magana? An ba sa muƙamin nema balle ka ce min haka? Shikenan daga kawo shawara sai a fassara ni mummuna. Na yi ma ɗana sha'awar aurenta saboda hankali da natsuwarta, sai a ce ina kwaɗayi. Me gare su da za su bani wanda Allah bai bani ba?" Abba dai bai ce mata komai ba, yana ci gaba da abin da yake. Ta juya a fusace ta fice daga falon. Washe gari Shiram na dawowa gida daga wajen aiki ya tafi falon abbansa da ya kira sa tun safe. Gaida abbansa da ya fito bedroom ya zauna saman kujera Shirim ya yi bayan ya zauna ƙasa kusa da shi. Abba ya ce, "Ya aikin?" Ya shafa kansa ya ce, "Alhamdulillahi." Abba ya ce, "Ya issue ɗin transfer da aka ce za a yi maka?" Shirim ya ce, "Still working on it. Maybe next year." Abba ya ce, "Good." Shiru ne ya biyo baya. Abba ya ce, "Are you listening?" Shirim ya kalle sa ya ce, "Ina ji." Abba ya ce, "What are your plans on settle down with a wife?" Shirim ya shiru yana kallon sa, can ya sauke kansa ƙasa. Abba ya ce, "Zan fita office, don haka you need to talk fast fast." Shirim ya ƙasa da murya ya ce, "Insha Allah soon." Abba ya ce, "Kana da wacce kake so ne?" Nan ma ya yi shiru kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya ce, "Mun yi magana da Baffa, ya ce za ku yi magana." Abba ya ce, "To shikenan, you can go." Miƙewa Shirim ya nufi ƙofa, Abba ya bi sa da kallo har ya fita. Da sauri Momi ta bar bakin ƙofar ta koma barandar ɓangaren ta. Shirem dai ya bi ta da kallo bai ce komai ba. Ya wuce ɗakinsa, yana shiga ya cire shirt ɗin jikinsa, sai ga kiranta. Ya ɗaga ta ce, "Ka same ni falo na." Ya ce, "Yanzu." Ya fita ɗakin nasa ya koma ɓangaren ta. Tsaye ya ganta a falonta, tana ganin sa ta ce, "Wanka za ka yi ne?" Ya ce, "Na yi wanka, kwanciya zan yi." Ta yi ƙasa da murya ta ce, "Me abbanka ya ce maka?" Ya ce, "A'a, kawai ya ce zan ajiye sa an jima kaɗan." Momi ta ɗaura fuska ta ce, "Ƙarya kake wallahi, ni za ka munafunta?
Ya buɗe manyan idanunsa ya ce, "That is it, Mom. Abin da ya ce min kenan. Na ce masa Allah ya kai mu." Mommy ta shiru tana kallon sa, can ta ce, "Ba za dai ka gaya min ba?" Ya ce, "I'm serious, Mom." Ta nuna masa ƙofa ta ce, "To fita." Ba musu ya juya ya fita ya kullo mata ƙofar ta. Ta cije yatsa, murya can ƙasa ta ce, "Dole ma kawai abin nan ya tabbata. Insha Allahu sai auren nan ya tabbata kwanan nan ba da daɗewa ba." Tana faɗin haka ta shige ɗakin ta za ta kira Salima. Kaka na ta goge-gogen windows ɗakin ta, sai da ta ga fes ta juyo tana kallon Baffa da ke zaune falon tare da Abba. Ta ce, "Idan na bar sa ban ƙarasa ba sai shaiɗan ya mantar da ni. Kun ga haka kuma babu kyau, tunda babu mai taimako na sai Allah. ‘Ya'yanku dama sai dai su shigo su zagi iyayena su fita." Tana kaiwa nan ta zauna ta ce, "Wata ƙullalliyar kuma kuka ƙulla za a sanar min yanzu?" Baffa ya dariya ce, "A'a, babu, shawara muka zo nema." Ta ce, "To ina jin ku." Baffa ya ce, "Ya kika ga idan aka ce za a nema ma Shirem auren Hidaya gun iyayenta?" Kaka ta shiru tana kallon su kamar ranar ta fara ganin su. Can ta mitsi mitsi da ido tana kallon AC da ke ɗakin kamar mai nazari. Ta ce, "Waye kuma Shirem?" Duk suka yi shiru suna kallon ta. Ta ce, "A'a, ba batun wasa ba, don Allah ku sanar min waye Shirem ɗin." Nan ma babu wanda ya ce komai. A fusace ta ce, "To ni na san wani Shirem ne? Ba sai a yi min bayani ba? Idan kun wani min shiru, duk kun man wani shiru, idan ba za a sanar min waye shi ba, to ku fita ku bani waje in ci gaba da tsaftace ɗaki na ni dai." Baffa ya ce, "Aliyu." Kaka ta haɗe rai ta ce, "Ban gane Shirem ba sai wani Aliyu. Ko dai wiwi kuka sha kafin ku shigo min? Ni fa kar a dinga damuna, ku yi min bayani filla-filla yadda zan fahimta. Idan kuwa ƙumbiya ƙumbiya za ku min, ku fita." Baffa ya nuna Abba ya ce, "Shirem ɗin Ahmad." Kaka ta buɗe baki a hankali ta ce, "Shirem ɗin Ahmad kuma? Ashe da gaske shi ɗin ne kuke nufi? Zuciyata ta ƙi amincewa ne. To wiwi kuka ɗirka halan kuka ga haɗa Hidaya da Shirem ya dace?" Abba dai TV kawai yake kallo. Kaka ta miƙe tsam ta ce, "To wallahi babu ruwana da wannan ƙonanniyar shawarar taku. Duk ƙauri a rasa wanda za a ce za a ba Hidaya sai Shirem, yaron da har yau uban da ya haife sa bai san zuciyarsa ba, balle mu karere. To wai ina Hidayan za ta kai gantsameman mutumin nan? Anya kuna tsoron Allah kuwa Amadu? Sannan ko kakanninku ba a musu auren dole ba balle Hidaya. To ba ruwana. Shirin kuma da tuntuni ne masa mata 'yar gidan Rakiya, ai maganar na nan ba ta mutu ba, lokaci kawai ake jira. Ashe kuma dai kwaɗayayyu ne ban sani ba. Daga ganin ubanta gwamna ne sai ku fara ƙoƙarin maƙala mata ɗanku da bashi da tarbiyya, bashi da kirki." A tare Abba da Baffa suka kalle ta. Baffa ya ce, "Subhanallahi." Kaka ta zare masa ido ta ce, "Eh ɗin ba kwaɗayin ba ne ba ke ɗawainiya da ku. Za ka ce min subhanallahi mutumin da ko zo bai taɓa haɗa sa da Hidaya ba, balle tafi za ku wani ce a aura masa ita. Duk fa ina lura da komai, ni ba mahaukaciya ba ce." Taƙama ya dinga nuna mata cewar gidan ubansa take, duk ina lura. To meye kuma daga ganin uban yarinya babban mutum ne sai a nemi maƙala mata sangameman mutum? To ya za ta yi da shi? Fi sabilillahi jama'a. Miƙewa Abba ya ce, "Sai da safe." Ta ce, "Allah ya tashe mu lafiya." Daga haka ya fice wasa daga falon. Baffa ya ce, "Haba kaka." Kaka ta tsuke fuska ta ce, "Kai kai kai ma sai da safe, na sallame ka." Miƙewa ya nufi ƙofa ta ce, "Ku kun mance ni 'yar gaskiya ce? Kai ni ko da ma suna son junansu ba zan yarda wannan ƙaton ya aure ta ba. Ya za ta yi da shi mutum gantsame mai da shi haka? Gashi soja ya je ya halaka 'yar mutane su shiga uku, balle ma bashi da hali kwata-kwata wallahi. Yaushe rabon ya zo ya yi min gaisuwar mutunci har na manta. To ni na san inda Ahmadu ya je samo sa ya zama ɗansa, duk da shi ma Ahmadun haka yake ai." Ranar Monday Amman Hidaya da abbanta suka koma Abuja. Leaving Hidaya with Mami don Mami ta ce masu sun yi resuming makaranta. Ammi felt as if ƙara raba ta za a yi da Hidayan, but Ko kaɗan bata nuna haka ba, ta danne zuciyarta sosai, amma haranta ta so su tafi da Hidaya a sa ta a wani makaranta a can Abuja. She had no other alternative than to leave her behind. Suka wuce da abbanta. Hidaya na haɗa abubuwan da za ta koma makaranta da shi don gobe za su koma da yamma. Farida ma na ɗaki amma tana kwance tana danna wayarta. Hidaya ta ƙarasa kulle jakarta tana kallon Farida ta ce, "In dafa indomie ɗin da ke?" Farida da ke kallon screen ɗin wayarta ta ce, "No." Hidaya bata ce komai ba, ta juya ta fita ɗakin. Ƙarfe 11 saura ne na safe, su biyu kawai ne gidan don mami ta fita ofis, amma ta ce ba daɗewa za ta yi ba, daga can ma za ta yi musu shopping. Hidaya ta gama dafa indomin tana zuba musu a different plate ita da Farida, duk da ta ce ba za ta ci ba, amma har ita ta dafa. Ta ji ƙamshin turare ya cika hancinta. Juyowa ta da sauri suka yi ido huɗu, bata san lokacin da ta saki tukunyar hannunta ba a rikice. Sauran indomin ciki ya zube kan gas. Ya ƙarasa cikin kicin ɗin da sauri ya janye ta daga wajen ya ce, "Are you okay?" Jikinta ya ɗau rawa ta ce, "No." Gaba ɗaya ta ruɗe, kallonta kawai yake, can ya ɗaure fuska ya ce, "Dodonki ne ni?" Da sauri ta girgiza masa kai. Ya ce, "To me kika zubar da indomi daga ganina?" Kamar za ta kuka ta ce, "Tsorata ne." Ya ɗau plate ɗin indomin da ta fara zubawa ya miƙa mata. Amsa ta bata yarda ta kalle sa ba ya ce, "Ina Farida?" Ta ce tana sama. Farida ce ta shigo kicin ɗin, waya kare kunnenta a daidai lokacin. Dakatawa ta da farko bayan sun haɗa ido da Shirin. Can ta miƙa ma Hidaya wayar ta ce, "Mami want to talk to you." Karɓa Hidaya ta kai kunnenta a hankali ta ce, "Ina ji, mami." Mami ta ce, "Ku shirya yanzu, Shirin is on his way. Zai ajiye ku gidan Baffa, ku yi ma kaka sallama, sai ya maida ku gida." Hidaya ta ce, "To." Mami ta katse wayar. Hidaya ta miƙa ma Farida, ta amsa ta fice daga kicin ɗin. Hidaya bata yarda ta haɗa ido da Shirin ba ta ajiye indomi za ta fita ya ce, "Ɗauka ki wuce ki ci." Ɗauka ta yi ta nufi ƙofa ta fita, ya bi bayanta. Ɗaki ta kai ta ajiye don ta ji yana ma fita, ta ji ma ya fita ranta gaba ɗaya. Ganin Farida a kwance ta ce, "Ke ba za ki ba?" Farida ta ce, "Eh." Shiru ta yi tana kallon ta. Can ta ce, "To ai mami cewa ta yi ni da ke." Farida ta ce, "Na kira ta yanzu na ce ba zan iya zuwa ba, so ki yi tafiyar ki, I am having crafts." Hidaya ta ɓata fuska ta ce, "To ni kaɗai zan je?" Farida ta ce, "Ga dai wanda ya zo tafiya da ke, ki ce ke kaɗai. I thought you will like following him ai." Hidaya bata tanka ta ba, ta sa hijabi ɗinta ta fita. Ganin Shirin baya falon ta ƙarasa waje, cikin mota ta same sa zaune. Waya kare kunnensa, ganinta ya katse waya yana kallon ta ya ce, "Ina Farida?" Hidaya bata kalle sa ba ta ce, "She said she is not going." Ya ce, "Har kin ci abincin?" Ta ce, "Mm." Buɗe front seat ta yi ta shiga ta kulle. Ta da motar yayi suka bar layin, sai da suka ɗau hanya ya ce, "Let me ask you." Hidaya ta ɗan yi shiru sai ta ji kamar ba da ita yake ba. Can ta juya suka haɗa ido ta ɗauke idonta da sauri ya ce, "Tsoron me kike min?" Ta ƙi cewa komai. Ya ce, "What if kika gan mu gida ɗaya, ɗaki ɗaya, ya za ki yi ranar?" Lokaci ɗaya ta ɗan zaro ido sai kuma ta ce, "Ai hakan ma ba zai taɓa faruwa ba." Wani murmushi ya bai ce komai ba. Ta kalle sa tana imagining dama a ce ya iya murmushi. Can ya ce, "Haka kika gani?" Ɓata fuska ce ta ce, "Eh mana, ta ya za mu gan mu ɗaki ɗaya?" Ya ce, "Zan nuna maki ta ya ranar." Sosai ta ji gabanta ya faɗi, hakan ya sa bata kuma ce masa komai ba. Shi ma bai ce komai ba har suka isa gidan Baffa. Ta buɗe motar ta sauka ta wuce ciki, ya jinginar da kansa da kujerar motar ya bi ta da kallo. Kaka ta ce, "Ya na ganki a ɓace kamar wani ya cuce ki? Sannan Hidaya, waye ya kawo ki?" Kin cewa komai Hidayan ta yi tana zaune kan kujera aka buɗe ƙofar ɗakin Shirin ya shigo. Kaka ta ce, "Waye wannan kuma? Me ya haɗa tafiyar ki da shi ni Fatu?" Hidaya ta ki cewa komai. Kaka ta ce, "Aniyar Amadu da Umar dai ya bi su. Me kuma na haɗa ki da Shirin ya kawo ki wajena? Akwai wani abin da ya haɗa ku da shi ne ban sani ba?" Shirin ya ce, "Za ki sani kwanan nan." Kaka ta ce, "Ni dai ba ruwana, ni ban ma taɓa ganin inda aka bar soja cikin gari yayi ta gantali ba.
A aika sa daji ya je ya yi yaƙi da 'yan ta'adda mana. Shirem ya yi murmushi ya shafa kansa ya ce, ke ma ai 'yar ta'addan ce, dole in tsaya kusa don in dinga maganin ki. Shiru kaka tai tana kallon sa, can ta zauna saman kujera tana matsar ƙwalla. Yana kallon Hidayan ya ce, "Meet me at the car." Daga haka ya juya ya fice wasa, ta bisa da harara da murguɗa baki. Kaka dai na zaune tana ta matsar ƙwalla, an ce mata 'yar ta'adda. Cikin dubara Hidayan ta ɗau wayarta ta fice daga ɗakin. Duk ranar ba su magana da Khalil ba, da yake da wayar Farida take kiransa, kuma ganin duk yau Faridan bata sake mata ba yasa bata ma tambaye ta wayar nata ba. Can ɗakin su Zainab ta shiga ta rufe, sannan ta yi dialing number sa, sai da ya kusa katsewa ya ɗaga. Murya can ƙasa ta ce, "Ya Khalil." Jin muryarta ya ce, "Yau kin mance da ni, ina ta tunaninki, let me call you back." Daga haka ya katse wayar ya sake kiranta, tana ɗaga ya ce, "Tell me first, me Ummi ta fi so?" Hidaya ta ware ido ta ce, "Wai mamanmu?" Ya yi ƙasa da murya ya ce, "Ni ma mami na ce aiko." Dariya Hidayan ta ce, "Sure, mami tana son apple sosai with grapes and tana son hanta gasasshe." So kamar yadda mai rubutun ta dakata, ni ma anan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Maman Hanifa nake maku mu wuni lafiya.
Daga 9